Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, kuma na comment, sannan kuma na sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 79. A hankali ya kai bakinsa ya ci kaɗan, sai da ya haɗiye ya ƙara, sai a karo na uku ta ji yatsunta a gabaki ɗaya cikin bakin nasa. Ita kanta bata san yanayin da ta tsinci kanta ba, bare kuma shi uban gayyar da yake jin ina ma bakin tsiwar ya samu haka ba yatsunta ba. A a ash alan kuburo, zaka cinye mini yatsu ne? Da zan iya haɗiye ki ma baki ɗaya da na haɗiye ki Fatima, da kuma hakan shine kaɗai zai fidda ni daga zulumi. Bata ce komai ba sai murmushi kaɗan da ta yi. Cikin ranta tana ayyana ina ma da za ta iya shigewa cikin jikinsa ta fake, wataƙila da rabuwarsu ba za ta kasance ba. Ci gaba ta yi da ciyar da shi abincin kafin ta ji ya riƙe hannun nata. Na ƙoshi Fatima, buɗe bakinki na baku ke da baby. Bata Musa ba, ta buɗe baki ya shiga ciyar da ita. Ita ma kaɗan ta ci tare da ta ce masa ta ƙoshin. Kaɗan kika ci fa Fatima, ki ƙara saboda baby. Na ƙoshi, ai kai ma kaɗan ka ci. Bai ce komai ba sai jawo ta da ya a jikinsa ya haɗe ta da ƙirjinsa tsantsan. Cikin kunnenta ya ce, ina son ki Fatima Zahra. Limshe idanunta ta, wasu siraran hawayen da bata san dalilin saukar su ba takamaimai ba kuma suka silmiyo suka sauka a fatar ƙirjinsa. Rintsa ido yana jin tausayinta mai tarin yawa yana mamayarsa, a wajensa babu abar tausayi sama da ita. Sun ɗan yi mintoci kaɗan a haka kafin ya zare ta daga jikinsa. Fatima, magariba ta yi, mu yi sallah. Bayan sun idar da sallah sun yi addu'o'i, shiru ne ya ratsa tsakanin kafin Falmata ta ce, ina so na shiga wajen ya kaka. Shiru Yusufa bai ce ƙala ba, saboda har ga Allah bai son su dinga kaɗaicewa, saboda bai san da wace manufa ya kakan take tafa ba. Sai dai koma menene, yana fatan kar Allah ya bata damar fayyacewa Fatima komai. Jin yayi shiru ya sa Falmata sake cewa, zan je wajen ya kaka mu yi hira kaɗan. Gashi mama ma tana ta bacci, ba abin na tayar da ita ba, ta je mamanta ta ganta. Ki rabu da ita, mu je na raka ki, ki yi musu sallama ki dawo nan ki kwanta ki huta, gobe kun yi hira. Yusufa ya ce haka yana kama hannun Falmata cikin zuciyarsa, don babu yanda zai yi ne da ba zai bari ta fitan ba. Tare suka shiga har falon basa nan, don haka Falmata ta ƙarasa ƙofar ɗakin Hajja, shi kuma ya dakata daga tsakiyar falon. Ƙwanƙwasa ƙofar ta, ya kaka na dawo. Zurfi Hajja ta miƙe daga kishin gidar da ta yi, tana jan tasbaha ta buɗe ƙofar tare da leƙowa. Uwar ɗaki na, aya yayarki ta yi bacci tuni. Ki koma ki yi kwanciyar ki ki huta, kun haɗu gobe da safe ko kuwa? Murmushi ta yi, kai ya kaka har ta yi bacci, ikon Allah. Dan jim ta sai kuma ta sake cewa, Hajja, to ko cikin dare idan ta farka ki faɗa mata na zo mu yi hira, tana bacci. Ai ta ci abinci ko? Ta ci abinci sosai, ta cika cikin ta dam. To Hajja, sai da safe. Yauwa uwar ɗaki na, maza a je a yi bauta a huta. Har ta juya sai kuma ta sake dawowa. Amma Hajja, na ce da dai kin taso ta ta koma ɗaki na, ina da filo mai laushi irin wanda take so. Ya kaka ba ta son filo mai tauri irin naki Hajja. Wani kallon yatsu tsuru-tsuru Hajja ta yi mata. Ai fa lallai ita ya kaka jaririya ce kenan. To ai wannan surutun da kike ba kai ba kai ba kafafu ya isa ya tayar miki da ita daga baccin da na lallaba ta da kyar ta yi sa. Ni wuce dan Allah ki tafi, Allah ya tashe mu lafiya. Yar dariya Falmata ta jin yadda Hajja take yi mata shagube akan ya kaka. Juyawa ta ta kama hanya cikin ranta ba haka ta so ba. So ta yi su raba dare suna hira da ya kaka. Bata so ya kaka ta ga kamar ba ta son ya kaka ta ga kamar ta ƙyale ta, ta makalewa mijin da bata da tabbacin ci gaban zaman su. Yusufa da sauri ya tarye ta, cikin ransa yana hamdala da rashin ganawar su. Hajja tana komawa ɗaki ta dubi kaka da take zaune a kan sallaya riƙe da Alƙur'ani. Tana karatun Alƙur'ani hankalinta kwance, duk zantukan Falmata a kunnanta. Tausayi gami da ƙaunar 'yar uwarta suna bin jinin jikinta da gudu.
Hajja ta mokaɗa baki lokacin da take komawa ta zauna a wajen da ta tashi. Ai a wani ƙaulin irin wannan ƙarya tana iya zama makaruhi. Ko kuwa ba haka ba, babbar uwar mama? Ya kaka bata kula ta ba, ta ci gaba da karatunta. Can ƙasar ranta diramar Hajja ta fara bata dariya. Yusufa, ya kaka da Falmata kusan kowannen su raba dare yayi bai yi bacci ba, musamman Yusufa da kiran sallan farko na ƙarfe 3:30 a kunnuwansa. A hankali ya zame Falmata daga jikinsa, wacce ita ma bata jima da samun baccin ba. Ya miƙe tare da shiga ban ɗakin ya ɗora alwala. Jallabiya ya zira ya zo ya tada sallah. Nafila ta yi har zuwa lokacin da masallatan unguwar suka sa a salatu, sai ya sallami ya miƙe ya ɗau turare ya fesa tare da ɗaura agogonsa. Fita ya nufi masallaci bayan ya ja ƙofofin gidan gabaki ɗaya. Yana ba da ba mutumin da yake makale da jikin katangar ya siɗaɗa kansa tsaye ya shiga gidan. Ya kaka wacce ta riga ta shiga ban ɗaki domin ɗaura alwala sallah ta ga inuwar mutum ya gifta. Tsamtai tana tunanin waye, haka kawai ta ji zuciyarta ta tsinke, sai ta juya da sauri ta fito. Sannu sannu take tafiya, hasken lantarki ya game ko ina. Gaba ɗaya unguwar kiran sallah ne ta ko ina. Mutum ta gani a tsaye ya ba da baya yana nufar ƙofar falon Yusufa. "Waye ne?" ta ce idanunta a ƙyar a kansa. Cak aka tsaya ba tare da an juyo ba. Matsawa ta yi ta sake cewa, "Waye ne na ce?" Ba a amsa ba. Taku ta fara yi tana kusantarsa. Ta zo kusa da shi bata ankara ba ta ji an kifa mata marin da ya gigita ta. Ta yi taga-taga tana jin wani tsu a kunnuwanta saboda ƙarfin marin. Ta ji takun gudun sa, sai dai ta kasa wartsakewa daga zafin marin da ya yi mata, don haka bata yi wani yunƙuri ba. Lokacin da ta wartsake babu kowa a wajen. Lokacin an idar da sallah, gari har ya ɗan sha haka. Yawatawa ta fara yi a wajen tana raba ido ko Allah zai sa ta ga azzalumin da ya mare ta haka. Ƙara buɗe ƙofar gidan ya sa ta juyowa a tsorace, wanda ta hango ya shigo ya sa zuciyarta bugun uku uku. Da sauri ta gyara zaman hijabinta ta fara tattaro duk wata dauriya da ƙarfin halin da take da shi. Ta kuma shiga harkaɗa manyan kalmomi masu kaushi da take son yin amfani da su domin su taya ta tunkararsa. Turus Yusufa yana hango ta sare ya gane ta. Wani ɗan guntun yawu ya haɗiye lokacin da tunaninsa ya gama bashi dalilin tsayuwarta a nan. Gyagijewa ya a matsayinsa na soja bai kamata ya tsorata har haka ba. Kai tsaye ya nufi ƙofar falonsa yana yin kamar ma bai san tana wajen ba. Bai ƙarasa ba ya ji tashin muryarta ta kira cikakken sunansa. Yusuf Abdulaziz Faskore. Sai ya juyo a hankali ya fuskanto ta da takunsa mai girma. Fuskarsa babu alamun ɗaukar wargi. "Gani," ya ce da ita muryarsa a kwance tamkar fuskarsa ba a murtuke take ba. Cikin zallar ɓacin ran da yake tunkuɗo kansa daga ƙasar ranta da ta wanzu tana ɗauke da shi tsawon shekaru. Ta ƙaraso dab da shi da taimakon hasken alfijir da ya keto ya dusashe hasken lantarkin wajen suke iya kallon fuskokin juna. "Na san baka san wannan ranar za ta zo ba, baka san cewa ba zan dawo ba, shi ya sanya har ka samu damar kutsawa cikin rayuwar ƙanwata, ka cuce ni, ka yaudare ni, ka ɓata mini rayuwa, ka lalata mini asalin ƴata. Ka sa rayuwata ta shiga garari, kuma ka zo kana sake cutar min da ƙanwata. A karo na biyu kana gurɓata mata rayuwa. Allah zai saka mana abin da kai mana. Kai wane irin mara imani ne, macuci, azzalumi, mayaudari kuma fasiki maz Kimin shiru, kimin shiru." Bai san lokacin da ya daka mata tsawa ba saboda kalamanta da ya ji suna tayar masa da hankali. Take jijiyoyin kansa suka fito rudu-rudu, idanunsa suka sauya launi, jikinsa har tsuma yake yi. Irin tashin hankalin da yake ji, da akwai bindiga a hannunsa zai iya kai harbi. Tsawar da ya yi ita ta farkar da Falmata wacce ta ji tashin muryarsa a tsawace. Shafa ɓangaren da yake ta ji baya nan. Sassauta murya Yusufa yana kallon ya kaka da take masa kallon shekeke, kallon tsana, kallon baka isa ba. Za ta yi magana ya sake katse ta. "Na ce ki shiru." Zuciyarsa ya ji tana kai kawo wajen tuno masa da girman kuskurensa, girman laifin da ya yi wa ya kaka, sai ya shiga ƙoƙarin sassauta fushinsa. Tabbas komai ya kaka za ta faɗa masa ya cancanta, shi ɗan ai ya cutar da ita da yawa kamar yadda ta ce.
Ki yi wa Allah ki yi haƙuri, ki yi shiru, mu bar komai a tsakaninmu, ko don saboda albarkacin Fatima da mama. Ki faɗa min duk abin da kike buƙata na miki zan yi. Ya furta hakan muryarsa a ƙasa yana sata kallon ƙofar falonsa. Cikin rashin saninsa, Falmata tana tsaye daga jikin ƙofarta bayan labulaye, kalmominsa na ƙarshe kuma sun ci gaba da sauka a kunnuwanta tarwai. Abin da nake so shine kawai ka sakar min ƙanwata, ka sake ta Yusufa, ka kuma bani ƴata. Falmata ba za ta taɓa ci gaba da zama matarka ba muddin ina raye. Ka auri Falmata alhalin babu sani na, ba kuma tare da amincewar wani nata ba. Ya zama dole ka saki Fatima, ka sake ta na ce. Ganin yadda ta birkice masa tana ɗaga sauti tamkar ba ta cikin hayyacinta ya sa Yusufa ruɗewa, yana gudun kar Falmata ko Hajja ɗayar su ta ji maganar. Don haka cikin yanayi na lallaɓawa ya ce, "To naji, naji, zan sake ta." Wani irin kallon karkare na ni haya kaka ta masa. "Yanzu nake son ka sake ta a nan, idan kuma ba haka ba wallahi zan je masarautar Maraɗi a yau ba gobe ba." Da tashin hankali Yusufa yake kallon ya kaka wacce ta tsatsare su da ido babu alamun shakku a tare da ita. Gani yayi ga baki ɗaya ta rikide masa tamkar ba yarinyar nan da ya rena mawayo ba, ya kuma yi wasa da rayuwarta a shekarun baya ba. Falmata wacce hawaye suka riga suka wanke mata fuska kamar ruwan famfo ta sanya tafukan duk biyu ta rufe bakinta ta hana sautin kukan da take yi ya fito. A hankali ta silale ƙasa ta durƙusa tana jin yadda mararta ta wani irin curewa guri guda. Wani ɗan kuka ciki-ciki da mama ta fara daga can cikin ɗakin kwanansu mai haɗe da nishi shi yasa Falmata miƙewa daga inda ta durƙushe tana rishin kuka. A duƙe ta ƙarasa ɗakin saboda mararta da take ji ta riƙe da taimakon hasken lantarkinta hango mama a ƙasa ta faɗo daga kan ɗan gadonta da yake ɗakin. Da sauri ta ƙarasa ta ɗago ta tare da rungume ta a jikinta tana tattaɓa jikin da ta ji ya yi zafi rau. Muryarta na karkarwa ta ce, "Mama, me yasa kika faɗo daga gado? Ina ne yake miki ciwo? Faɗa min. Kai ne ko ƙafarki ko hannu ko bayanki ne?" Mama wacce take wani irin nishi ta riƙe hannun Falmata tare da ɗorawa akan cinyarta cikinta. ‘Yar muryar tana da ƙyar take fita ta ce, "Ciki na ne mama, ciki na yana ciwo sosai. Ki bani magani zan sha, ina so ne bacci mama." Wasu sabbin hawayen ne suka silmiyo daga gurbin idanun Falmata. "Sannu mama, sannu, kin ji, zan baki magani yanzun nan." Bata amsa ba sai nishi da ta ci gaba da yi. A hankali Falmata ta dafa cikin nata ta ji yadda ya kumbura ya yi kyamkyam, ko numfashi da ƙyar take fitarwa. Wani irin tausayi ne ya kama ta tare da tashin hankali. A lokaci guda ta nemi ciwon mararta da take ji ta rasa. Tana tafe da cikin da dafe da cikin mama ta fara yin addu'ar samun lafiya lafawar ciwo kowane iri ne. Tashin hankalin da zuciyarta ke ciki a lokacin yana neman kayar da ita saboda rikicewa da jikin mama yake neman yi da ƙarin ƙarfin nishinta ta fara kiran babanta. "Papa, papa." Yusufa wanda shigowarsa kenan falon jikinsa a sanyaye ya zauna akan kujera, zuciyarsa cike da tashin hankali kan ikirarin ya kaka na ya saki Falmata ko kuwa ta je ga iyayensa. San bai yi zaton abubuwan za su ricaɓe masa ya irin haka ba. Ya san cewa shi mai laifi ne a wajenta, amma ko me yasa ba za ta saurara su bi komai a sannu ba? Kiran sunansa da mama take yi yasa ya miƙe ya nufi ɗakin, zuciyarsa ɗauke da sabon zulumi kan tashin ciwonta. A kiɗime ya ƙarasa kansu ya tsugunna ta bayan Falmata yana zagaye da su duk biyun da hannayensa da ya kai ya ɗora a cikin mama inda ya ga Falmatan ta riƙe. "Me ya same ta? Ciwon ciki take yi?" "Papa," mama ta kira sunansa tana ƙoƙarin buɗe ido. "Na'am princess, ina yake miki ciwo?" "Papa, ciki na, ka bani magani, ina so na kwanta." "Mama, ai a kwancen kike, bari na kawo miki maganin ki sha kafin mu tafi hospital." "Fatima, yaushe mama ta fara ciwon ciki?" Ya tambaye ta yana kallon fuskarta. Sukui da kai ta yi tana kaucewa ganin fuskarsa. Muryarta a ɗan dishe ta ce, "Yanzu ne." Bayan ya kawo maganin ciwon ciki ya bata ta sha, ya janye ta daga jikin Falmata ya ɗora ta akan gado. "Fatima, kin yi sallah kau?" Girgiza kai ta tana miƙewa. "Ki yi sallah mu tai da mama hospital." Bata ba sa amsa ba, ta lau hijabinta ta tsira tana barin ɗakin da take jin sa a kuntace tun da shigowarsa.
Ta kama hanyar da za ta sada ta da cikin sashenta. Sannu sannu take tafiyar tamkar wacce aka zarewa lakka. Damuwa ya mata yawa, bata taɓa zaton zuwan wannan ranar ba. Saki a tsakaninta da baban mama. Da kowane daƙiƙa guda tunawa take da kalaman Yakaka da baban mama, ta ƙi yarda wani sashen zuciyarta da yake bijiro mata da rashin kyautawar Yakakan tare da son kai da take ganin ta nuna ƙuru-ƙuru ya rinjaye ta. Ƙoƙari take ta haɗe tashin hankalinta, ta haƙurƙurtar da ranta, ta kuma karɓi duk wani hukuncin da su biyan da a yau duniya bata bata da kamar su za su kai ga yankewa a kanta. So take ta rufe ta binne duk wani sirrin da ke zuciyarta a can ƙasar ranta. Sai dai zuciyarta rawa take, tana tantamar anya za ta iya. Hannu ta sa ta tura ƙofar falonta ta shiga, tamkar baƙuwa haka take sanda a falon, ayyanawa take nan da ɗan wani lokaci kaɗan komai na gidan zai tashi daga matsayin mallakinta, to ya koma nawa. Ta ƙi yadda ta hasaso ƙarshen lamarin saboda ba ta jin zuciyarta za ta iya jure yanda ƙarshen komai zai zama, ba ta son tuno da makomar rayuwarta. Har ta nufi ɗakinta, sai kuma ta dawo da baya ta yi ɗakin da Yakakan take, ta ɗan ƙwanƙwasa ƙofar. Yakaka wacce take zaune akan sallayar da ta idar da sallah tana lazimi ta tashi ta buɗe mata ƙofar. "Falmata, kin tashi?" "Bari na yi sallah," ta amsa mata tana ratsawa ta gefenta ta wuce ban ɗaki. Bayan ta idar da sallan ta ɗaga hannuwanta duka biyun tana addu'a. Ta kwashe fiye da mintoci 15 tana addu'o'i har zuwa lokacin da zuciyarta ta yi rauni ga baki ɗaya. Hawaye ta so mata, sai ta fashe da kuka mai sauti. Yakaka wacce take azkar ta tsahirta a hankali ta ɗago kai tana kallonta, sai ta tashi daga inda take ta dawo kusa da ita. Dafa ta ce, fuskar ta na bayyana damuwa, ta ce mata, "Falmata, me yasa kike kuka? Wani abu aka yi miki ko baki da lafiya ne? Ki daina kuka Falmata, ki faɗa min abubuwan da ke damun ki, kin ji ko?" Idanunta suna zubar da hawaye ta riƙe hannuwan Yakaka, muryar ta ɗauke da sautin kuka ta ce, "Mama bata da lafiya Yakaka, tunda ta tashi tana da ciwo, har Turai mun je saboda lafiyar mama, amma ba a dace ba. Yanzu ma bata da lafiya, za mu tafi da ita asibiti, ki mata addu'a Yakaka." Wani irin tashin hankali Yakakan ta shiga, zuciyarta na tsananta bugawa. Ta ce, "Mama tana da ciwo tunda na haife ta? A ina ciwon yake?" "A cikin jininta, idan ciwon ya tashi tana shan wahala sosai. Mama abin tausayi ce." Shiru Yakaka ta cike da tausayin diyarta. A hankali ta ce, "Ki je ki shirya ku tafi asibiti mata, Allah ya bata lafiya, Allah ya warkar da ita, babu ciwon da bashi da magani." Miƙewa Falmatan ta ta fita zuwa ɗakinta. Tana fita kukanta ya sake dawowa sabo. Can cikin ran nata neman hanya take da za su yi magana da Yakaka. So take ta tambaye ta me yasa ta ji suna hayaniya da baban mama, ba tare da ta nuna mata ta san zancen da suka tattaunan ba. A saninta Yakaka kaifi ɗaya ce, wataƙila ta fayyace mata dalilinta. Sai dai rashin samun kafar maganar da Yakakan ya sa ta yi shiru, da tarin damuwarta da ciwon mama ya zo ya ninka mata. Bayan fitarta, kukan da Yakaka take dannewa ya taho mata, nadama mara iyaka ta sake rufe ta. Ashe mama ma bata da bata ba mama ba mai lafiya bace, amma ta tsallake ta ta tafi ta farta. Haka ta dinga rayuwa da ciwo tun tana jaririyarta, babu tausayi da kulawarta a matsayinta na uwa a gare ta. Ita kuwa anya mama za ta yafe mata idan ta girma labari ya iske mata? Alƙawartawa kanta take yi, tana sake jaddadawa ba za ta sake yin nesa da ɗiyarta ba komin rintsi. Kasa zama a ɗakin ta, ta fito falon da babu kowa sai karafniyar Hajja daga cikin kicin. Zama ta akan kujera ta yi jugum cikin alhini. A sukwane turo ƙofar ya shigo yana saɓe da mama wacce ta yi lukub, bai lura da Yakakan ba, ya ɗaga sauti da ke bayyana tashin hankali ya ce, "Fatima, ki fito mu je asibiti, cikin mama ya matsanta, kada ta shiga hatsari." Miƙewa tsaye Yakakan ta yi, tashin hankali bayyane bisa fuskarta, jikinta har rawa yake yi. Ta yi kamar za ta taka ta je inda suke, sai kuma ta ja ta tsaya, idanunta baki ɗaya akan mama, ba ko duban ta fuska ko duban fuskar Yusufan ba. Muryar sai ya sa Hajja fitowa da take kicin tana aiki. Turustai tana raba ganinta tsakanin Yakaka da Yusufa. "Babban soja, barka da asuba."
Barka Hajiya, yana yaya hidima? Mama bata da lafiya, yanzu yanzu za mu tai da ita asibiti. Take fuskar Hajja ta sauya daga mamakin da take yi zuwa alhini. Allah sarki, kai wannan yarinya kina shan wahala, sannu mama. Allah ya baki lafiya. Babban soja, Allah shi baku ladan jinya da hidima da ita. Amin Hajja, amin. Ya furta daidai fitowar Falmata cikin hanzari, idanunta hawaye share-share suna zuba, da ƙyar take ganin gabanta. Hajja, ina kwana? Ta ce cikin muryar kuka. Cike da tausaya Hajjan ta amsa, sannun Falmata, bari kuka haka nan. Allah dai ya bawa mama lafiya, kin ji ko? Ai ke ce uwar mama duniya da lahira. Ka ji ƙaryan halin Hajja. To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu ni lafiya.